Assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi. Mutane jiya da shekaran jiya suna tambaya ta ya za ka yi ka samu kuɗi da CoinGecko. So kar ku manta na muku bidiyo akan CoinGecko, sannan na muku bidiyon yadda za ku samu kuɗi da CoinGecko. Amma mutane sun ce ya za a abun nan ya zama kuɗi. To yau zan nuna muku yadda za ka yi benefiting da CoinGecko. Kamar da kuke gani yanzu na shiga cikin CoinGecko na. Jiya in ba ku manta ba ko shekaran jiya, in dai har kun ga bidiyo na na CoinGecko, za ku ga nan ya kai guda 600 da wani abu. To amma yau kuma ya koma 400. To ina sauran suka yi? Abin da na shine, idan kuka duba nan ƙasa za ku ga future reward. Kun ga akwai a airdrop CoinGecko terminal tournament. Wannan NFT ne. Kaga wannan, kun ga wannan kamar NFT za ku ce mushi. So bari taɓa view all. Kun gani akwai NFT, sannan akwai abubuwa da yawa wanda za ku iya redeeming nashi, ko wata opportunity ya zo wanda in dai za ka yi participating a CoinGecko, guarantee sai kana da candy, sai kana da wannan abun da kake renawa, sai kana da shi kamin a baka. Kuma in kana da shi ma, shine kuɗin CoinGecko wanda za ka sayi wannan opportunity da ya zo. Kun ga kamar yanzu a nan za ka iya sayan littattafai, za ka iya sayan wasu abubuwa, za ka iya sayan abun da zai ka. Kun ga kamar wannan coin tracking, na muku bayani akan shi jiya. Za ka iya sayan abubuwa da yawa wanda za ka amfana da shi a CoinGecko. Sannan za ka iya sayan littafin da zai ƙara ma ilimi. Sannan za ka iya sayan airdrop da candy. Idan baka da candy, ba za ka taɓa amfani, ba za ka taɓa benefiting da CoinGecko ba. Kamar da kuke gani yanzu, bari mu taɓa my reward sai ku ga abin da na siya da candy na. So kamar da kuke gani, dama na baku labari akan wannan abu, amma sai dai da ke ni dan Najeriya ne, ba zai aiki a location na ba, Zellaja kenan. Amma kamar da kuke gani, wannan airdrop in CoinGecko Poker, kun gani, CoinGecko Ice Poker Tournament Variable. Kun ga wannan shine abin da na siya. Na siya voucher na wannan airdrop in. Kun gan shi, wannan NFT ne. Kuna ganin wannan, kun ga NFT. To na siya NFT ga wannan, me yake da suna, na siya NFT wanda ake ba da airdrop tare da kuɗin CoinGecko. Kamar da kuke gani yanzu, ga voucher da suka bani. Suna bani voucher nan sai suka ce na redeem, na yi amfani da shi. So kawai zan taɓa use now. Yayin da na taɓa use now, dama na riga na yi copy. Idan ban yi copy ba, bari mayar muku baya ku gani. Kun ga wannan shine voucher. So bari na yi copy. Kuna ga na yi copy ko? To sai in taɓa use now. Kawai sai in taɓa use now. Idan na taɓa use now, zai kai ni browser da zan cike bayanai na har na sa email address. To kamar da kuke gani yanzu, mutane da yawa sun amfana da wannan abun, sannan suna samun token na suna samun NFT, non-fungible token, a wannan opportunity da CoinGecko take bayarwa. Kamar da kuke gani yanzu, bari na sa email na wanda zan yi amfani da shi in samu wannan garaɓasan. So sai na yi pasting wannan abun, sai na yi pasting code da na siya da candy na. To a nan sai in ɗauko wallet address na na Ethereum. To abin da zan yi kawai, zan ɗauko MetaMask ko Trust Wallet. Idan kana amfani da Trust Wallet zai fi maka sauƙi. So ni ina son ɗauko MetaMask ne na gwada amfani da ita, saboda yawanci na dan fi jin daɗin amfani da MetaMask, saboda ina so na yi linking na OpenSea na, ko in ce zan iya sa ta a kasuwa. Shi yasa dan yi amfani da MetaMask. Kamar da kuke gani yanzu, zan canja network na zuwa kan Ethereum. Amma kai idan MetaMask kake amfani da shi, kana buɗewa zaka ga ya nuna maka Ethereum direct kawai. To kamar da kuke gani yanzu, kawai zan danna copy. Ina danna copy, zai yi copy wallet address ɗin. So kamar da kuke gani yanzu, na yi copy Ethereum na, na yi copy Ethereum wallet address na. Sai na koma na sake pasting nashi anan. Ina pasting nashi anan, za su ce na yi submit, za su nuna min wajen submit. Kawai idan na yi submit, shikenan. Yauwa, to kamar da kuke gani, na yi submit. Kawai abin da zan jira yanzu, respond. Kun gani yanzu gaba ɗaya na yi submitting. To kamar da kuke gani, sai in koma MetaMask na na yi refresh. To already dama kamin na yi wannan, na yi muku wannan ne saboda bidiyo ne, amma kamin na yi wannan akwai, kun ga yanzu babu komai a nan ko? Kamar nan kun ga babu komai. To bari nuna muku Trust Wallet. Na yi amfani da Trust Wallet a siyana na fari. Na amfani da Trust Wallet. Amfani da Trust Wallet da na yi shine taimaka min har na je na siya, har na je na yi downloading wannan abun. So kamar da kuke gani, wannan wallet ɗin NFT ne. To kamar da kuke gani wannan, kun ga idan kuka taɓa wallet ɗinku zai kawo ku haka. Yana kawo ku haka, kawai abin da za ku yi, kun ga nan NFTs, NFT. To kana taɓa NFT za ka iya ganin shi a nan. In dai har kai redeeming, ka bashi kamar 6 hours ko 24 hours ko 12 hours, Za ka yi gani sun sauke ma NFT ka. Kamar da kuke gani yanzu, kun ga abin da na siya, abin da suka bani airdrop. Kun ga NFT nan, zan iya sa ta kasuwan OpenSea na sayar. Sannan wayanda suke so su koyi crypto ko suke so su samu ilimin crypto, a wannan channel din za mu fara kawo muku update akan yadda za ku fara for the beginnings, daga fari yadda za ka fara samun kuɗi da crypto da kuma harkan online da arbitrage da sauransu da sauransu. So muna godiya. Idan ba ku mana subscribe ba, ku mana subscribe. In kuma na subscribe kuma, ku danna like a wannan bidiyon. So yadda NFT yake kenan. Sannan kuma za mu muku bidiyon yadda za a samu kuɗi da NFT da yadda za ka samu kuɗi da Binance ɗinka cikin sauki da wasu abubuwan dai daban-daban. Allah ya samu dace.